Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a gasar cin kofin zakaru. Don fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar Donetsk a ranar Talatan nan a gasar cin kofin zakaru. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske, yayin da a gefe guda mai riƙe da kambun gasar ta cin kofin zakaru, ƙungiyar ta fi kowace ƙungiya lashe wannan gasa a tarihi, Real Madrid, ita ma za ta ɗaure takalmi. Tawagar 'yan wasanta za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a gasar ta cin kofin zakaru, wasa zagaye na uku a wannan gasa gabaki ɗaya. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske kafin daga bisani mu dubi sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna, musamman jerin ƙungiyar suke shirin tunkaran wasannin a gasar ta cin kofin zakaru. Akwai ɗan takaitattun bayanai da muke da su ƙwarai da gaske daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman furcin mai horas da ita a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A Chelsea muna ɗauke da furci da ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan Manchester United ya dangane da togar ƙungiyar ta Chelsea. Kazalika a sansanin Manchester United akwai bayanai ƙwarai da gaske, musamman kan dawowar raunin ɗan wasa Leny Yoro, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai Allah da a cikin wannan tattaunawa ƙwarai da gaske. Duk da yanzu na gane cewa kamar akwai wani takun saƙa ne tsakanina da Sadiq Nefa na mutanen Doma United na jihar Gombe. Akwai takun saƙa mai kauri gaskiya tsakanina da su ƙwarai da gaske yanzu. Dan na ga maka wulaƙanci ya wulaƙanci ba irin wanda bana gani a wurin su. Billahi ladi. Kullum kaga yanzu a duhu nake. Ba ma a gaishe rabin da gani ma. Kullum muna duhu. Su Sadiq Nefa sun riƙe wuta. Billahi ladi na ga maka. Sai addu'a kawai, sai addu'a. Kwarai da gaske an ce suna ƙoƙari na ganin sun farfado da komai da komai, to muna ƙara addu'a Allah ya ba su iko su ƙarisa karkare abin ya zama da cewa sun farfado da komai da komai. Shine kawai addu'a mu, Allah ya ba su dama su yi ƙoƙari domin ganin cewar mun da cikin haske, dan yanzu a duhu muke. Eh, Allah ya haskaka mana gaba ɗaya. Shine addu'a ma wannan mataki. Amma daidai wannan lokaci gasar cin kofin zakaru za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ka san ba ma wai maganar gasar ta cin kofin zakaru ba ne kawai. Kwarai ko da gaske akwai bayanai dangane da wato ba'asi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta ba hukumar gasar ajin Premier tare da kalubalantar gasar da ta yi dangane da jan katin William Saliba da wasu hukunce-hukunce da Arsenal take ganin an raina mata wayo a kakar wasa ta bana a gasar ajin Premier. Za mu dubi jerin bayanan gabaki ɗaya insha Allah a cikin wannan tattauna. Na ga wanda yake cewa Arsenal ta ci Premier zai ba da kyautar sabuwar laptop na Apple. Yana maganin cewa in dai na sake ajiye lambar waya na zai tuntuɓe ni mai magana, to ga namba na yanzu. Eh, ga namba na kana gani. Yawwa, ka ɗauki namba ka kira ni mu tattauna, ya zama da cewa mun kulle yarjejeniya. Duk da na ga alama ƙwarai da gaske kai dattijo ne, dan ka ce duk wanda ya ɗauki alƙawari in ya san nauyin da ba zai wasa da ita ba to shikenan. Eh, na ga alama a cikin kalamanka akwai dattako a ciki, magana ya riga da ya ƙare, amma dai ɗinyan makaho da nuna a hannunsa. Yawwa, kawai shine abin da zan gaya maka. Kawai aka ce makaho ya ɗauki dutse ne yake ya taka dutse ne kai ci ayi wasan jiba. Kawai shine in aka kammala ni na san cewa eh na kama dakiri, kawai shine abin da ya kamata. Ga namban waya na 08063735883, kana gani kai tsaye a wannan matakin. Amma mu dangana wannan tattauna a wannan mataki wanda tabbas fata na yanzu zai koma kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai rikici. Eh, ƙwarai da gaske, amma dai yanzu maganar gasar cin kofin zakaru ake. Tawagar 'yan wasan Arsenal sun san cewa dole ne su mai da martani a filin wasa wannan kara. Mikel Arteta shi ma ya san dole 'yan wasan su mai da martani, musamman bayan tuntuɓin da suka yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dole ne don mai da martani ya zama dole, duk da wancan wasan akwai kurakurai da suka tafka mai horo su wanye nasa, tawagar 'yan wasan ƙungiyar suka yi nasu. A ƙarshe dai ya zama da cewa ba wai sun buga ƙwallo wanda ya gamsar da kowa ba ne, kawai dai a ƙarshe sun sha kashi kuma sun cancanci shan wannan kashi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth. Bayani guda ɗaya shine tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba maganin mai da martani kawai ba. Ba maganar samun nasara kuma a gasar cin kofin zakaru ba, dan ka san ɗaukan maki a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakar yana da matuƙar muhimmanci. To idan ka haɗa da bayanin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta tunkari Liverpool ne wasan ta na gaba, ka san cewa tana buƙatar wannan nasara saboda ya farfaɗo da ƙwarin gwiwanta. In kuma ta samu wannan nasara, hakan zai kai ta ga lissafin maki 7 cikin wato maki 9 da ya kamata ce ta ɗiba a gasar cin kofin zakaru, don yanzu tana da maki 4 ne.
Bayan wasanni guda biyu, can jaras da Atalanta, doke PSG da dai gashi yanzu tana shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk a gasar ta cin kofin zakaru a wannan kakar. Ita kuma Shakhtar ba wani rawa na musamman take taka ba a wannan kakar, gwagwarmaya ne gabas da yamma, kudu da arewa, tashi faɗi ne na yau daban na gobe daban. Kawai shine abin da ƙungiyar ta wato Atalanta take a wannan kakar a gasar cin kofin zakarun gabaki ɗaya, dan har yanzu ba su ma zira ƙwallo a raga ba bayan wasanni guda biyu. To wannan dole ba da ƙwarin gwiwa Mikel Arteta da tawagar 'yan wasansa. Ba na ma son mu kashe lokaci dogo muna ta bayanai dangane da wannan karawa, ba wani abu da nake tsammani daga Arsenal face nasara kawai. Ko da Bukayo Saka ya dawo, ko da Martin Odegaard bai dawo ba, ko da babu wanda ya da a cikin 'yan wasa da suke jinya har Jurrien Timber, zan yi tsammanin Arsenal ta kwashi maki uku a wannan kara saboda Shakhtar ne. Ba AFC Bournemouth ba ne, yawa ba kuma Brighton ba ne a gasar ajin Premier. Shakhtar Donetsk ne. Bayani na gaskiya shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, dan gaskiya yanzu mun gane cewa idan babu Bukayo Saka nan, babu Martin Odegaard a tsakiyar filin Arsenal, wallahi lissafin dogo ne wa Mikel Arteta, shi karan kansa an kulle masa kai an bar shi da jan aiki a gabansa. Saboda babu wani ɗan wasa da zaka gani kace shi zai haɗa mace. Kamar yadda na faɗa ne bayan karawansu da FC Bournemouth, Mikel Merino, Thomas Partey da Declan Rice a tsakiyar fili sun fi ƙwarewa ne su wajen tare gida, ba wai kai har-haren zira ƙwallo ba. To wannan yana ɗaya daga cikin kurakuran da Arteta ya tafka a wannan karawa, wanda a ƙarshe ƙungiyar ta Arsenal bata tsira da komai ba. To a wannan wasan ni ba zan ji mamaki ba in ya fara da Ethan Nwaneri. Tun a gasar ajin Premier muke tsammani ya kamata ya fara da yaron. Dan ka san yaro shi babu a wani matsin lamba a kansa, kawai zai zo ya nuna abin da ya iya ne saboda ya suna wa kansa, shikenan ya tafi abin sa. To dangane da ɗan wasa Martin Odegaard da kuma ɗan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ta Arsenal, Mikel Arteta ya bayyana cewa ƙwarai da gaske suna tafiya akan matakin da ya dace kuma suna samun ci gaba, kuma yana tsammanin cewa nan ba da jima ba saboda suna gab da dawowa, musamman ma shi Bukayo Saka a wannan mataki kamar da Arteta ya bayyana yana gab da dawowa. Ya bayyana cewa Martin Odegaard dai a wannan mataki da sauransa, amma dai Bukayo Saka ɗan wasa ne wanda sai su a sansanin atisayen da aka yi a ranar Litinin, a nan ne za su tantance su kuma ga shin yane ne dan wasa yake ji a jikinsa, zai iya tunkaran wannan wasa ko ba zai iya ba a gasar ta cin kofin zakaru. In dai kaga Arteta yana irin wannan maganar, Saka yana buga wasannin. Eh ƙwarai, Saka san Saka lafiya ne da shi yadda ka san jinjirin jaki, billahi lazi garau yake yaron nan, saboda baki ne yana iya ɗaukan duk nauyin da yake kan kafaɗinsa. To shine, amma dai sauran bayanin sai dai mu jira kawai mu gani a yammacin Talatan nan yanda wannan wasa zai kasance, kuma yanda tawagar ɗan wasan Arsenal ɗin za su fito, tunda ba wata ƙasa za su je ko wani birni za su je ba, ba za mu samu bayani dangane da cikakkiyar tawaga ba. Abin da muka sani kawai shine sai a yammacin wasa ne idan tawagar ɗan wasa ya zama da cewa an ɗan samu su bayanai, za mu sani shin Saka zai iya buga wannan wasa ko ba zai iya ba. Dangane da Jurrien Timber, Mikel Arteta ya tabbatar da cewa ɗan wasa ne wanda shi ma tabbas yana gab da dawowa fagen daga. Ya bayyana cewar ɗan wasan a wannan mataki shi ma sai sun bibiyi lamarinsa a sansanin atisaye kafin su yanke hukuncin cewa shin zai iya tunkaran wannan wasa ko ba zai iya ba a gasar ta cin kofin zakaru karawar Arsenal da ƙungiyar ta Shakhtar Donetsk. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Mikel Arteta na gaya maka. Kuma dole ne Mikel Arteta ya saka idansa tare da nazari dangane da karawa da Liverpool kuma du a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya, a daidai lokacin da yake wannan nazari dole ya zama da cewar idansa yana wannan wuri, saboda bayani na gaskiya shine daga wannan karawa sai Liverpool. Kuma Liverpool ta samu nasarori wanda ya kai ga matakin ta buɗe tazaran maki 4 tsakaninta da Arsenal. Arsenal ta yi ɓarin maki a karawa da FC Bournemouth, babu kofan kuskure ko na minti guda a karawa da Liverpool, illa iyaka su doke Liverpool, Manchester City da ci riba shine kawai abin da ya rage a wannan mataki. To za mu zuba ido mu ga yadda zai kasance daga tawagar ɗan wasan da kuma rawar da za su taka a wannan kakar, musamman ma karawansu da Shakhtar ɗin. To bayani na gaskiya shine mu ajiye wannan gasar cin kofin zakaru a gefe, mu ɗan tsunduma cikin Arsenal ɗin sosai mai dogon tafiya. Dan na gaya maka Arsenal ba su zo da wasa ba a wannan mataki. Sun yi rubutu ne na dogon takarda. Rubutun kuma da suka tashi da jan biro suka yi, suka aika shi hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila tare da hukumar alƙalan wasa gabaki ɗaya. Da suka tashi a cikin wannan bayani da suka bayar, dan sun ɗaukar ƙara dangane da wannan jan kati da aka ba William Saliba a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves. To a cikin wannan bayani da suka ƙunsa Na wato domin ganin cewar an shawo kan wannan lamari, an kuma dubi lamarin ɗan wasa William Saliba, an goge jan katinsa a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Arsenal da ta tashi ta ɗauki faifan bidiyo guda 12, insha Allahu guda 12 suka saka akan dalilin da ya sa ɗan wasa William Saliba bai cancanci jan kati ba. Faifan bidiyo 12 suka yi amfani da shi domin su wanke bayanin cewar bugu da William Saliba maganan banza ake na wannan jan katin da aka bashi. Ani na gaya muku dama, na ce muku alƙalin wasa wanda yanke hukunci a karawa da Chelsea shine yayi daidai. Alƙalin wasan da yanke hukunci a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth shi ya tafka kuskure, saboda yawancin wannan abu duka kai 9 daga cikin 10 da suka faru. Kaga yanzu Arsenal faifin bidiyo 12 ta hada ta baya, wanda irin wannan abu ya faru duka ba a ba da jan katin ba. Kaga magana na ya fito? To a gefe guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a cikin wannan dogon jawabi da ta fidda ta miƙa shi hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, ta buƙaci hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila tare da ɓangaren alƙalan wasa su turo wani mutumi ya wakilce su domin ya musu bayanin shin wayya aka yi ne yanzu mutane da suke hana fara wasa da wuri aka daina ba su katin gargaɗi kamar yadda aka yi wa Declan Rice ɗin nan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta buƙaci wannan ƙwarai da gaske a cikin bayaninta, kuma ta haɗa a cikin wannan, ta haɗa wato abubuwa da suka faru daban-daban irin wannan guda 41 a cikin wannan bayani da ta miƙa jimilla hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Ta ce tana buƙatar hukumar ta tura wani wakilinta ya je sansanin Arsenal ya musu bayani shin wai ta ya aka yi yanzu wannan ya zama na cewar ba katin gargaɗi ba ne. Ana yin su kaca-kaca a karawar Chelsea da Liverpool, Gravenberch sau biyu irin wannan abu. Sau biyu babu kuskure ya irin wannan abun, babu katin gargaɗi, babu jan kati, ba komi, ya ci banza. Makon da aka sallami Declan Rice, a wannan makon ma an ba da katin, an ki ba da katin gargaɗi kai wa Dominic Szoboszlai, shi ma irin wannan abu. Kana ji mutanen nan in suna so su cuci Arsenal ne su gaya mana kawai. Yawwa, magana ta gaskiya, abun yayi yawa. An ba sun da faifan bidiyo guda 12 akan William Saliba, sun kuma ba da bayanai guda 41 akan irin abin da ya faru da Declan Rice. Ka gane cewa akwai renin wayo a lamarin, suna da dalilin da zai sa su fita su yi korafi yanzu ce ana cutar su. Wallahi ba ma wani dogon magana wannan matakin. Hasali sun bugi ƙirji sun ce kai idan aka ci gaba da yin irin wannan iskancin a gasar ajin Premier, kawai za su dangana kotu irin na Manchester City ne. Za su je kotu kawai su ce an rena musu wayo, don haka kuma a zo a warware bayani, alƙalai su ka bayanai, kuma duka ya zama da cewa an warware komai da komai kawai. Kuma na goyi bayan su, renin wayon yayi yawa gaskiya. Duk wasan da Arsenal ta yi barin maki a wannan kakar duka sai da jan kati da aka ba su. Kuma gashi abin ya fara tafiya zama da cewa ba wai kowa da kowa ake ba, su kaɗai ake irin wannan abin. Allah ya kyauta. Amma dai lamarin kan lamarin duba ne ƙwarai da gaske. Abin da ya sa ma na fi mai da hankali abin shine sun ba da dalilai guda 12 a wannan faifan bidiyo 12 suka haɗa. Nan sun haɗa bayanai guda 41 daban-daban wanda suka faru irin na Declan Rice, kuma babu jan kati a ciki. Gaskiya ya kamata a binciki wannan lamari, ya kamata kuma mu sani shin menene waɗannan mahukunta da alƙalan wasa suke da shi akan tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Allah ya kyauta. Da dai ina ganin da laifin ƴan wasan, amma na gane eh akwai laifin su kan da laifin su, amma na gane cewa akwai renin wayo a lamarin ne yana so ya kuma yanzu gaskiya. Sosai ma kuwa. Bara mu je shagon Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Alabashi idan mun dawo sai kuma mu dangana sauran wasanni da muke ɗauke da su a gasar cin kofin zakaru, musamman karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Eh, gasar cin kofin zakaru masu jajayen kai.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper.
Spring ɗin 30 akwai shi. Akwai plate na kan axle na Super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai sa a wajen Suleiman din Allah ya da, idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9, akwai kuma inci 7, insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tuning ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah ya da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah ya da duk wani abu da ya shafi maganin tunan Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah.
Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci ku kai tsaye za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid filin wasa na Santiago Bernabeu, inda za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Ba wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru za a sake buga ba wannan gasar cin kofin zakaru. Kaga sun kakar da ta gabata jerin ƙungiyoyin guda biyu su suka tunkari junansu wasan ƙarshe na gasar, Madrid ta doke Borussia Dortmund da ci 2-0, a ƙarshe ta girgiza wannan kofi a kauce wajen baki ɗaya. To a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ita ma za ta yi yunƙuri na ganin cewa ta dawo kan matakin nasara ne a wannan gasa na cin kofin zakaru, musamman idan kai da akari da cewar karawansu da suka yi na ƙarshe kafin hutun wasannin ƙasashe da Lille ta doke ƙungiyar ta Real Madrid ta kuma samu nasara a kanta, ta kwashi maki 3 kai tsaye. Dole Madrid ta jajirce don ka san wannan gagar gasar cin kofin zakaru ba gabaki ɗaya ta sauya, kuma kamar ma jerin ƙananan ƙungiyoyin ne suke cin riba. Dan abin mamaki bala, Borussia Dortmund ita ce a saman teburin gasar ta cin kofin zakaru gabaki ɗaya a wannan mataki. Ita ce a sama, an ka duba sama da kyau zaka ga cewar suna nan a zaune a wannan wajen cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Amma matsalar shine ko suna ƙoƙari a gasar zakaru amma shirme suke buga a gasar cin kofin Bundesliga. Na ga maka a gasar Bundesliga ba kawai hauragiyar su suke yi shikenan. Suna saman teburin gasar zakaru dan sun samu jerin ƙungiyoyin da sun lallasa su cikin kwanciyar hankali. Ita kuma Madrid gwagwarmaya ne kwan gaba kwan baya. Yau a yi nasara, gobe a canja da jibi a rashin nasara. Suna mataki na 17 a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a wannan mataki idan ka duba lissafin yadda yake. Kuma matsalar shine Madrid ko a wannan kakar wasannin su guda shida da suka gabata gabaki ɗaya, wasannin su bakwai da suka gabata an zira musu ƙwallo aƙalla ɗaya a shida daga cikin waɗannan 'yan wasa. A daidai lokacin da suke shirin tunkaran wasan hamayya na El Clasico, suna buƙatar ƙwarin gwiwa. Suna buƙatar ƙwarin gwiwa. Nasara a wannan wasan zai matuƙar tasiri wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Sosai ma kuwa suna ƙoƙari na ganin cewa sun samu nasarori a wasanni ko da ba su taka rawa ba, saboda nagartan 'yan wasa. A ko ina ne aka saka maka Vini, aka saka ma Kylian Mbappe da Jude Bellingham, ka san nagarta kam an riga an kulle ƙofa kirif. Kai a duniya Madrid tana da 'yan wasan da a cikin tawagarta a duniya idan aka ɗaga su suna cikin jerin 'yan wasa biyar da suka fi iya ƙwallo, da Vini da Mbappe da Jude Bellingham. Wannan dole su kasance a cikin uku daga cikin biyar da suka fi kowa iya ƙwallo a duniya. Ba ma wani haufi nake gaya maka wannan magana, amma su kaɗai ba su isa su zama da cewar sun ɗauki wannan tawaga. Shi yasa aka ce tawaga. Ana buƙatar 'yan wasa da dama har mutum 11 a tawagar farko, ana buƙatar 'yan benci aƙalla mutum 8 zuwa 10 masu kyau. Shi yasa aka tsara cewar ana buƙatar kowace tawaga ta samu aƙalla mutum 25 masu nagarta wanda za su taka mata rawa a kakan wasa wanda ya zama da cewar akwai wasanni da dama a cikinsa. Shi ne matsalar yin da yake a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To, wasan hamayya na El Clasico na tafi, amma dama ne a gare su na su washe kafa. Ya zama na cewar sun shirya tunkarin ƙungiyar ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a daidai wannan lokaci. Borussia Dortmund mai horas da ita an zo ana ta hauragiyar cewa ba za su yi atisaye a birnin Madrid ba saboda shi bai yarda da ƙungiyar ta Real Madrid ba, yana tunanin akwai mutane da za su zo su kalli atisayen tawagar su su kuma san salon da za su yi amfani da shi da 'yan wasan su masu nagarta su kuma taka birki wa ƙungiyar ta wato Borussia Dortmund a wannan karawa. Carlo Ancelotti yake to ai ƙwallo ta canja yanzu.
Yawwa, ƙwallo ta canja. Duk wani abu da suke magana irin wannan abu duk ya riga sani, saboda yana da isassu da kuma gamsassun bayanai dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, a cewar Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan ƙungiyar. Bayani na gaskiya shine Carlo Ancelotti bayan ba a san da ya bayar, shi ma mai horaswa Nuri Sahin, tsohon dan wasan Real Madrid ba. Nuri Sahin shi ma ya fito ya ba da ba'asin cewar ko kaɗan ba wannan maganar ba ne. Abin da yasa suka zauna a birnin wato a ƙasar Jamus suka atisaye yanzu shine tawagar 'yan wasan su suna da wasanni da dama da ke tafi a gaban su wanda za su murza a wajen gida. Don haka dole ne su yi atisaye a gida saboda ya zama da cewa sun ɗan samu lokaci, sun ɗan samu sun yi atisaye a gida, sun kuma ji daɗin zaman su a gida, kamar yadda mai horaswan ya bayyana a wannan mataki, wato mai horaswa Nuri Sahin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Ba sun da bayar kenan ƙwarai da gaske a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ta Real Madrid. A daidai lokacin da Madrid take shirin tunkaran wannan wasa, sai ga bayanai daga sassa daban-daban da ke ƙara tabbatar da cewa yanzu ba Madrid sun daina wani maganan gwaje-gwaje. Kawai za a koma salon da ake a kakan wasan da ta gabata ne, 'yan wasa huɗu a gaba, huɗu a baya, huɗu a tsakiya da kuma biyu a gaba. 4-4-2 kamar yadda suke faɗa a turanci. Turawa kenan. Mu kuma da muka ƙure a Hausa sai mu ce a huɗu da huɗu da kuma biyu. Huɗu a baya, huɗu a tsakiya, biyu a gaba. Kuma Jude Bellingham zai koma wannan gurbi nasa da ya saba buga a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Maganan gwaje-gwaje ya ƙare. A cewar rahotanni da suka fito kenan a cikin sansanin ƙungiyar. Kuma an yi ittifaƙin cewa a duk lokacin da Madrid ya zama da cewar Luka Modric yana cikin filin wasa sun fi ƙoƙari. Yawwa, maganar gaskiya ne kuma da na ga bayani na ce eh, kuma haka ne. Nan muka ga jinjina masa a ƙarshen mako bayan rawar da ya taka shigowarsa daga benci, wanda za mu tsaya mu irga ɗaya, biyu, uku, za ka ga mun irga wasanni da dama wanda ya shigo ba da irin wannan gudunmawa ƙwarai da gaske. Yawwa, yasa yake buga mintuna da dama saboda shi ma Ancelotti ya gane cewa shi ne gaskiya. To Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shi da kansa ya bayyana cewa gaskiya Madrid ba su shirya ba. Shi da kansa ya faɗa kai ce har yanzu dai suna ƙoƙarin ƙarƙare shirye-shiryensu ne, amma suna samun nasarori wanda abu mai kyau ne. Shi da kansa ya faɗa. Ya ce yanzu sun mai da hankali akan yadda za su inganta ɓangaren tsaron baya ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun inganta abubuwan. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa akwai 'yan wasa da suke da su a gaba ƙwarai da gaske masu nagarta, amma matsalar suna fuskantar ƙalubale wajen buɗe 'yan wasa, wance tawagar 'yan wasa wanda suka yanke hukuncin tare gida da kyau. Shi ma gane haka, ko ya faɗi haka, dan shi kan ya sani tuntuni dama tunda aikinsa ne, kuma gogagge ne, ya kwana biyu a harka. Duk muna nan muna ta hayaniya kan waɗannan abubuwan. Yanzu gashi Ancelotti shi ma an fara kai shi makura duka yana ba da wannan basin. Ba mu sani ba ko Brahim Diaz dawowarsa, dan shi ma na ga da atisaye yanzu ka. Ina ga Ɗahiru na Real Madrid ne zo yana tambaya na dangane da Brahim Diaz, to daga baya ma na ga ma da atisaye. Kai tsaye na gan shi a cikin tawagar Madrid suna atisaye a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan ƙungiya ta wato Borussia Dortmund a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu zuba ido kan wannan wasa mu ga yadda zai kasance. David Alaba shi ma yana nan yana atisaye, kuma an bayyana cewa yana nazarin dawowa nan ba da jima ba cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din a cigaba da fafutuka da shi ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru. Babu dogon sharhi. Eh, ƙwarai da gaske bari mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu ci nama kawai kafin Abdullahi ya zo ce ba haka ba. Eh, sosai ma kuwa mu ci nama mu dawo. In an ci Madrid kuma shikenan, kuma Madrid sun yi ƙoƙari sun sake samun nasara sun haye rijiya da baya, falillahi alhamdu. Abin da suka kware a kai kenan ƙwarai da gaske a wannan kakar, sun dage yanzu ka suna samun wannan nagartan yan wasa. Akwai mayu ne kawai dan na ga wasu bayanai da Ancelotti yake cewa ma menene suna abin Jude Bellingham shine zai ci gaba da buga ɗaya ɓangaren da ya buga a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta de Vigo ɓangaren hannun dama, shi kuma Vini da shi da Kylian Mbappe suna ɓangaren hannun hagu. Haka za a ci gaba da karatu saboda ya ce shi Kylian Mbappe da Vini sun fi samun kwanciyar hankali a wannan ɓangaren. Yanzu ba ana ƙwallon wata waga ba ne ba, Kylian Mbappe kaɗai ake buga. Allah kyauta. Shine kawai abin da za mu ce. Eliasin, ka zo mu je Bala Special Suya yau ka ci nama. In muka ci nama shikenan, daga nan kuma sai mu je ana ruwa herbal medicine daga baya a baka magani. Ko da cikin ka yana ciwo za mu kwantar maka da hankali.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda wanda ƙwarai duk inda ka samu Nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Matsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru, duk da na ga har yanzu suna zagin Carlo Ancelotti wallahi, wanda Ancelotti ba laifinsa ba ne. Wallahi Ancelotti na ga maka in ka san ƙarfin da ni da nake nan na fa Ancelotti ƙarfi a Madrid yanzu. In gwada maka rashin ƙarfin sa kenan. Bai isa ya komai ba tun wannan Alvaro Rodriguez din ya so ya amfani da yaron aka kiyarda na ga maka. Yanzu yaron yana ina ma Allah ba kaɗai sani. Ya ce a bar masa shi, suka ce a su Endrick kawai da Mbappe. Gashi sun zo ai yanzu ka a gasar ta cin kofin zakaru, Borussia Dortmund da Real Madrid kamar da kaji tare da Arsenal da Shakhtar duka ƙarfe 8. A gefe guda akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven za ta tunkari PSG a gasar ta cin kofin zakaru, Aston Villa da Bologna, Juventus da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Stuttgart. Yayin da ƙarfe 5:45 ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan za ta barje gumi da Club Brugge a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kuma a wannan mataki ita ma ta san cewa dole sai ta jajirce fa gaskiya. Ɗiban maki yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan gasar. Sosai ma kuwa PSG yanzu wai tana mataki nawa ne maka? Mataki na 19 da maki 3. To kaga ko akwai rikici ai. Dole su dage su ɗebi maki. Dan ɗiban makin yana da tasiri, sai ka ga kaka inda baka yi tsammani ba a wannan jadawali a gasar cin kofin zakaru a wannan kakar. Kuma ka san PSG matsalar su shine ko ba sa iya tare gidansu. Tun watan Agusta wasa ɗaya kacal suka murza ba tare da an zira musu ƙwallo ba. Duk wasannin an zira musu ƙwallo. Karawa da Girona a gasar cin kofin zakaru shine kaɗai wasan da ba zira musu ƙwallo ba tun watan Agusta. Kaga akwai matsala. Ɗan wasan baya idan baka da su wanda za su tare maka gida da kyau ka ai shikenan. Rikici ya balle ina ga maka. To PSG dai a wannan mataki tana haɗa damammaki wa 'yan wasanta na gaba, amma ba ta iya tare nata idan an haɗa. Kaga kuwa lissafi ya kwana kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. To ba sho dai sai dai mu barka da kayanka kawai. Ga ku dai ga PSV Eindhoven. In ba ku ci su ba lissafi ya kwana muku. Yan dai na ga PSG ga gasar cin kofin Liga ɗin nan ba su. So Bradley Barcola rawar gani kawai suke takawa, su Usman Dembele wanda idan ya tsinci kansa a filin wasa kafin rashin kunyan da yau mai horoswa yana nuna nagarta da gogewa da iyawa duka. Suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, amma dai ka san ƙungiyar da take harin lashe gasar cin kofin zakaru da irin wannan tangal-tangal din tafiyan zai yi masu wuya gaskiya. Amma dai a gefe guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da suke shirin tunkaran Bayern Munich, mai horaswa Hansi Flick ya ce ranar Litinin ranar hutu ne. Eh, an huta Litinin kafin kuma Talatan nan za a shirya shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Wasa ne mai nauyi ƙwarai da gaske. Wasa ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ya tabbatar da cewa 'yan wasansa waɗanda suka dawo daga raunuka tabbas za su kasance a shirye domin tunkaran wasanni da ke tafe daban-daban a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a gasar ta cin kofin zakaru, gasar La Liga da kuma gasar cin kofin Copa del Rey idan an fara a wannan kakar, kamar yadda bayanai daga bakin wannan mai horaswa suka tabbatar. Na gama Hansi Flick yanzu dole lashe bakinsa ne kawai. 'Yan wasansa nan da suke dawo daga rauni ba ya zama dole a kansa ya dinga yana lashe baki ƙwarai da gaske.
Amma dai magana ta gaskiya shine a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akwai rikici a gaban su, akwai rikici ƙwarai da gaske, duk da na ga magoya bayan su kowa da ƙwarin gwiwansa yanzu. Na ga muna magana da wani ne a gefe ni ko yake bani bayanin cewa shi ƙwarin gwiwan da Salisu Duniya ne yake ce min ƙwarin gwiwan da magoya bayan Barcelona suke da shi ne ke bashi tsoro. Saboda ƙwarin gwiwan suna da shi sosai sosai. Na ce to nasara ne. In ka yanda suke da ƙwarin gwiwan nan wallahi kai ƙwallon ma suke da ƙwarin gwiwa yanzu. Nasara abin da yake baka kenan. In kana da samun nasarori akai akai zaka ji kawai duk duniya ko ma waye zaka iya taka wuyansa cikin kwanciyar hankali kuma babu abin da za a iya yi maka. To abin da tawagar 'yan wasan suke da shi kenan yanzu tare da magoya baya. Ku dai bi a hankali, shi ne kawai abin da zan gaya muku. Don wani lokaci ƙwarin gwiwan ne yake sa ka je kai abin da baya tsammani ba, sai ka ga an samu sakamakon da ba shi ba ne. Magana ta gaskiya kenan a cikin sansanin Barcelona a wannan matakin. Amma dai abubuwan suna kyau gaskiya. Ya zuwa yanzu ka san ƙwallon zamani ita dama kana zaune a ɗakin ka kawai ka kunna talabijin zaka fahimci cewa wannan ya san me yake, zaka gane cewa wancan bai san me yake ba. Zaka gane cewa abubuwa sun ɗau siti a nan za a yi dogon tafiya, zaka gane abubuwa ba su ɗau siti a can ba, ba za a yi dogon tafiya ba. Saboda abubuwan duk ƙarara a fili ake barin su. Ƙwallon zamani kenan, 'yar laptop ba. Ya wallahi tallahi shi yasa na ga maka ni ma ba bar na ba su bari lawan suka ɗora na harka. Yanzu mu ma haka muke buga ta, haka a laptop ɗin muke yin ta kawai yana kan cinyanka. Zaka cire duk wata tsiya kawai a wuce wajen yana ga maka. Billahi lati. Amma dai idan muka ajiye waɗannan bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, tabbas tsohon ɗan wasan baya na Manchester United wanda ya kasance masharhanci ne yanzu akan harkokin wasanni Gary Neville ya ba da ba'asi dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Amma kafin sannan bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi waɗannan bayanai, kafin kuma a daidai wannan gabar idan mun dawo sai mu ɗora a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea.
A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon ana ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda ana gwagwarmaya malam an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah.
Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci daga shagon ana ruwa Herbal Medicine mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ko in ce mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki mu ci gaba da karɓar waɗannan bayanai, saboda fa tabbas bayanan da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea sun tabbatar da cewa Gary Neville tsohon ɗan wasan baya na Manchester United Ya ce ya kalli Chelsea a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta City. Ya kalli Chelsea a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kuma ya gamsu cewa tabbas wannan tawagar 'yan wasa akwai abin da suke tattare da shi. Hasali ma ya bayyana cewa bayan karawansu da Manchester City, ya ce za su shiga cikin tawagar jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ya ce ya kalli wani abu na daban dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a karawa da Liverpool. Amma ya ce tabbas Nicolas Jackson ɗan wasan gaba ne mai kyau wanda zai taka rawar gani a ƙungiyar da take samun nasarori daban-daban. Amma duk da haka ya jaddada cewa Chelsea tana buƙatar ɗan wasan gaba na musamman da kuma mai tsaron raga wanda za su zama na cewar su masu cire kitse a wuta ne. Ya ce idan dai har suka samu waɗannan abubuwan, mai tsaron raga da kuma lamba tara, to ƙwarai da gaske za su kawo matsaloli daban-daban wa ƙungiyoyi a gasar ajin Premier, musamman waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu waɗanda suke fafutuka, ko in ce uku yanzu kafin su Abba su turo min sammaci, da suke fafutukar neman lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal, Chelsea, ko in ce Arsenal, Liverpool da Manchester City. Ya ce za su ba da matsala ƙwarai da gaske wa waɗannan jerin ƙungiyoyi. To yanzu da zan ce Nicolas Jackson ba haka manya zai ce yana guje-guje a gaban akwatin yadi 18. Manta ni kawai in kana lamba tara kawai ka sha min ƙwallo. Duk da gaskiya Enzo Maresca yana aiki a kansa fa wannan kakan. Wallahi Maresca yana aiki, kawai bai iya dukan ƙwallo da kyau ba ne, amma Maresca na aiki a kansa. Shi yasa yawan asaran damammakin ya ragu sosai. Na ga maka ya ragu sosai gaskiya. To amma dai ba girin girin ba dai taimai. Mai tsaron raga ne da yanzu ya fara shigowa cikin harkar, amma shi kan lamba tara mun sani in Chelsea suna da lamba tara mai kyau tuntuni da yanzu wani zance ake sosai, bai zura ƙwallo da dama. Shine kawai bayanin. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Leny Yoro ya da atisaye. Leny Yoro ya da atisaye shi kaɗai akan ciyawa. Ya ɗaure takalminsa, ya saka takalmin ƙwallo, ya da ana ɗan bashi ƙwallo yana buga haka jifa jifa. A daidai lokacin da yake ci gaba da yunƙuri na ganin cewa ya kammala murmurewa ya shiga cikin tawagar United, sun fara atisaye ƙwarai da gaske. An bayyana cewa akwai sauran aiki sosai a gaban wannan ɗan wasa kafin ya da kan ganiyarsa. Amma dawowansa sansanin atisayen Manchester United ɗin, hakan ya tabbatar da cewa akwai ci gaba da ƙungiyar ta Manchester United take tsammanin cewa an samu dangane da raunin nasa. Kuma ba ana tsammanin zai dawo yanzu yanzu ba ne ba. Babu hanzari, yau a hankali a hankali za a lallaɓa shi a gashin ya raunin yaya ne zai iya dawowa ko ba zai iya dawowa kafin su yanke hukunci na ganin cewa an ba shi dama ya dawo cikin tawagar Manchester United an ci gaba da fafatawa tare da shi. Yanzu Leny Yoro ma idan ya zo ina zai buga a cikin wannan ɓangaren tsaron bayan United ɗin? To shine za a cire De Ligt ne? To Ingila sai dai su cire De Ligt. In an cire De Ligt sai shi ya shiga, ko kuma a saka shi a gurbin lamba biyu, tunda Mazraoui shi ma dai na ji magoya bayan wasu daga cikin su suna zagin sa, duk da ni na ganin yana ƙoƙari gaskiya. Yau ko dai shi za a cire ko kuma a cire Diogo Dalot. Yau sai Mazraoui ya koma ɗayan gefen, dan ka san Mazraoui shi hagu da dama duka ya iya su. Biyu da uku duk yana rakata. Tun a bayan ma ni a bayan ma na fi ganin sa yana buga lamba uku. Da ya zo United ne Ten Hag da yake tsohon masanin sa ne yake amfani da shi a wannan gurbi na lamba biyu. To shi ne dai bayanin. Bari mu gani Leny Yoro ya dawo. In Yoro ya dawo sai mu ga ya za a yi da Mazraoui da De Ligt da kuma Lisandro Martinez a cikin sansanin Manchester United. Kasan za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce ba. Za su buga da Fenerbahce a wannan makon a gasar cin kofin Europa. Jose Mourinho kenan zai horas da 'yan wasan ƙungiyar, zai tunkari tsohuwar ƙungiyarsa ta Manchester United. Kasan shugaban magana da na ga yake ai yana jin daɗi ƙwarai da gaske na kallonsa da yake, yana jin daɗin aikinsa da yake a duniyar ƙwallon kafa, saboda mutum ne shi wanda ya zama da core mai samun nasarori ne. Da ce kada dai nasarar da wata kanka, nasarar ta taka ka shikenan a wuce wajen. A to shine dai. Wa shine. Amma dai bayani na gaskiya shine a wannan mataki Jose Mourinho ba sa'an yaro ba ne, kuma yana iya kai United din makarantar allo ya koyar da su ƙwallo. Wannan ba sabon abu ba ne, ya riga ya saba. Ƙarshe kuma ya kwashi maki uku shi ya bar sa a ruwa. Kazalika Rasmus Højlund ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske Ruud van Nistelrooy, tsohon ɗan wasan gaba na Manchester United kuma wanda ya kasance mataimakin mai horar da Manchester United a halin yanzu, yana tallafa musu ƙwarai da gaske a cikin sansanin atisaye da ganin sun shigo sun taka rawa. To irin wannan ƙwallon da ka ci ya dama mun zana tallafa maka, in ba da tallafi ba za ka iya ne a maganar gaskiya. In ba da tallafi ba Rasmus Højlund zai shan wannan shi duma kawai iya dama, sai duk kawai ya fitar da sai diri kawai zai riƙe ta, ya saba aikinsa ne wallahi tallahi. Amma dai a cikin sansanin Manchester City.
David Ornstein, wanda ya kasance shi ma fitacce ne a fitaccen masani ne akan harkokin saya da sayarwar 'yan wasa da kuma makomar jerin mutane a duniyar ƙwallon ƙafa, ya bayyana cewa shi dai a binciken da yi ya gano cewa Pep Guardiola zai sabunta kwantiraginsa na aƙalla shekara guda kafin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kaga zai horar da wannan gasar cin kofin Club World Cup ɗin na aƙalla shekara ɗaya wataƙila, daga nan kuma shikenan. Dan yana so, na gane yana son horar da Manchester City a wannan gasa kai tsaye, wataƙila yana hango wani tarihin da yake lissafin zai kafa wurin da shi yasa. Amma dai Pep ɗin nan da Allah ya je kawai, Allah ya ce mun gode, ya yi ƙoƙari ya yi Premier League, ya yi ƙoƙari. Kai a sansanin Liverpool rikicin ya ƙare gabaki ɗaya kan maganar sabunta contract ne. Virgil van Dijk ya ce idan akwai labari za mu ji. Yawwa. Ya dai bayyana cewar ana tattaunawa tun da shi da kansa ya tabbatar, amma rahotanni sun ce ai tattaunawa babu ci gaba ne, shi yasa gara ta kawai ake dai ana tafiya. Ya zama da cewar ana yi, kada ya zama da cewar babu. Shine abin da yake faruwa a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Liverpool. Ba bayani kan Virgil, ba bayani kan Trent, ba bayani kan Mo. Salah ba jan wuya kenan. Za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.